Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji irin gagarumin nasarar da sojojin ƙasar ta Nijar da kuma haɗin gwiwar sojojin Burkina Faso suka samu wurin sheƙe tarin 'yan ta'adda da kuma ƙona maɓoyarsu. Haka zalika dai kuma za dai ku ƙara sauraron irin gagarumin nasarar da jamhuriyar ƙasar ta Nijar take samu. A halin da ake ciki ma dai, ƙasar Saudiya ta amince da sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, har an zaɓi ƙasar ta Nijar a mamba na uku a matsayin tsaftar muhalli na yankunan Afirka da kuma ƙasashen duniya. A kazalika kuma dai, masu sauraro, za dai ku ƙara sauraron yadda wasu matasa daga Najeriya su ma suka fara bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa tabbas za su tara wa sojojin mulkin ƙasar ta Nijar maƙudan kuɗaɗe domin ciyar da ƙasar gaba, kamar yadda 'yan Nijar ɗin suke da kuma wasu suke a ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Inda wakilin sashen Hausa Sule Mumuni Barma ya shaida mana irin fafutukar da ƙungiyoyin farar hula ke yi a ƙasar domin ganin ƙungiyar ECOWAS ta sauke takunkuman karya tattalin arziki da ta ɗorawa ƙasar, kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoton da ya aiko.
Nous, citoyens du Niger, soucieux d'un retour à la démocratie dans un climat apaisé.
Ganin yadda ƙasashen duniya ke ƙara tsaurara matakan mayar da Nijar saniyar ware ta hanyar jerin takunkumin da take fama da su a sakamakon abubuwan da suka wakana tun daga ranar 26 ga watan Yulin 2023, ya sa wasu ƙungiyoyin rukunonin al'ummar ƙasar haɗa kai da zumar yi wa gwamnatin riƙon ƙwarya rakiya a ayyukan mayar da ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya. Mafarin kafa wata haɗaka mai sunan Dynamique Citoyenne pour une Transition Réussie, DCTR, wacce tsohon jagoran ƙungiyar ma'aikatan ƙwadago ta CDTN Isu Sidibe ke shugabanta.
Nous devons nous affranchir de toutes les difficultés liées à l'isolement de plus en plus avéré de notre pays.
Ƙungiyoyin sun ƙudiri aniyar bin hanyoyin da za su ba da damar jan hankulan ƙungiyar ECOWAS ta canza matsayin da take kansa sanadiyar juyin mulkin da soja suka yi a Nijar, in ji Anda Garba.
Ganin mu akwai abubuwa waɗanda su ba su sani ba ƙasashen wushe. Tsaye muke domin mu gwada ma ƙasashen wushe da ƙasar Nijar ƙasa ce mai halin dattako. Duk in akwai matsala, kamar yadda mun ka saba, muna haɗa kanunmu.
A daidai lokacin da Faransa ke ci gaba da aikin kwashe sojojinta, rundunar sojan Faransa a Sahel ɗin ta bayyana wasu daga cikin kayayyakinta waɗanda ta ce Nijar za ta ci gajiyarsu bayan ficewar sojojin na Faransar daga ƙasar baki ɗaya. To sai dai kuma wasu 'yan ƙasar ta Nijar sun yi kira ga mahukuntan sojan ƙasar da su yi taka tsantsan wajen amfani da kadarorin sojan Faransar domin kaucewa faɗawa wani tarkon Paris ɗin nan gaba. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa ne da shugaban hafsan sojan ƙasa na ƙasar Nijar, Janar Mamman Sani Kyau, da kuma babban kwamandan sojojin Faransa a yankin Sahel, Janar Eric Ozan, suka shirya a ƙarshen mako a birnin Yamai. Suka yi bitar inda aka kwana a game da ci gaba da aikin kwashe sojojin Faransa 500,000 daga cikin ƙasar ta Nijar bayan raba gari da ita. Sai dai kamar yadda yarjejeniyar da ƙasashen guda biyu suka cimma tun a lokacin sanya hannu akan yarjejeniyar zaman sojojin Faransa a Nijar, akwai gajiyar da Nijar ɗin za ta ci daga sojojin na Faransa bayan ficewarsu daga cikin ƙasar, kamar da yadda Janar Eric Ozan na ƙasar Faransa ya yi ƙarin bayani.
Par exemple, on va quitter dans les jours qui viennent.
Ya ce alal misali, nan da 'yan kwanaki za mu ficewa daga sansaninmu na Walam da kuma na Tabareybarey. Za mu gada wa sojojin Nijar sansanin namu na Tabareybarey, wanda aikin gina shi ya laƙume mana kuɗi miliyan 100 na euro, da kuma waɗansu gine-gine da wasu kayan aiki da za mu bar masu kamar yadda yarjejeniyar da muka cimma tun farko ta tanada. Kazalika za mu bar musu wasu kwamfutoci da ma sauran kayan aiki da ke a cikin gine-ginen barikin sojan, waɗanda ba zan iya baku cikakken bayani a kansu ba a nan, waɗanda amma duk hukumomin sojan ƙasar Nijar na da masaniya a kansu.
La partie nigérienne.
Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin fafutuka na ƙasar Nijar na ganin akwai buƙatar mahukuntan sojan ƙasar Nijar su gudanar da binciken ƙwaƙwaf kan duk kadarorin da sojojin Faransa za su bar musu gado kafin soma aiki da su.
Malam Nasiru Saidu na ƙungiyar Muryar Talaka na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Waɗannan sojojin na Faransa, tahiyar su ba cikin farere suka yi ta ba. Kenan ya kamata a ce cikin irin waɗannan bas kamar na Walam, ɗakunan da suka bari, na'urorin da suka bar muna, da duk wasu kaya waɗanda sojojinmu za su ci gaba da aiki da su. A samu ƙwararri su yi ƙwararren bincike, kada a bar baya da ƙura, su tahi su koma wata ƙasa kuma ya zo sun bar muna wani abu wanda suka iya leƙen asirinmu daga nesa.
Rundunar sojan ƙasar ta Nijar dai ta ce kawo yanzu aikin ficewar sojojin Faransa da kayansu da ƙasar ta Nijar na gudana ba tare da wata matsala ba, a bisa shiga tsakani da masa idon waɗansu manyan sojojin ƙasar Amurka da kuma Togo. Kanal Alka Mamman Sani na rundunar sojan ƙasar Nijar ya yi ƙarin bayani a kai.
Yanzu dai kamar 282 sun tafi. A yanzu komi da komi yana tahi yanda ya kamata. Muna kira ga jama'a yanda suka saba yi, ba yi wani tashi hankali ba, shine muke nema kan mutane su mance shekaru da shekaru muka yi muna aiki tare da su. Yanzu mun tambaya su tahi, kenan ya kamata a rabu lahiya.
Shugabannin rundunonin sojan ƙasashen guda biyu na Nijar da Faransa dai sun bayyana cewa aikin kwashe sojojin Faransar daga Nijar zai kammala nan zuwa ƙarshen wannan shekara ta 2023. Amma kuma akwai yiwuwar aikin kwashe kayan aikin sojojin ƙasar na Faransa ya iya zarce wannan wa'adi da aka tsaida.
Kamar yadda aka tsara, gashi nan yau ta tabbata, motocin dakarun ƙasar Faransa balande guda 20, manya da kuma ƙanana guda huɗu, da kuma manya-manyan motoci na kwasar kaya guda 28, da dakarun ƙasar Faransa guda 193 su ne a yau ɗin nan suka tattara nasu ya nasu daga sansaninsu da ke yankin karkarar Walam domin barin ƙasar nan tamu ta Nijar, bisa ga irin yadda al'ummar ƙasar nan suka tashi suka yi tsaye tsayin daka domin korar dakarun Faransa ga baki ɗaya daga ƙasar nan. Yau kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Babu wani sojan Faransa guda ɗaya tak da ya saura a wannan sansani na yankin karkarar Walam. Bugu da ƙari, a ƙarshen tattara kayan nasu ga baki ɗaya, waɗannan dakaru na ƙasar Faransa sun sa hannu akan wata takarda ta yarjejeniyar miƙa wannan barikin soja da suka gina a nan yankin karkarar ta Walam zuwa ga jami'an tsaro na ƙasar Nijar, domin ya kasance barikin soja ne na Nijar daga yanzu, wanda daga nan ƙasarmu Nijar za ta iya ci gaba da fatattakar duk ilahirin makiya waɗanda suka kasance 'yan ta'adda da 'yan fashi da makami da dukkanin masu tada zamana tsaye da ke cikin wannan yanki na arewacin Tilaberi baki ɗaya. Wannan kuwa bisa ga jan ƙoƙari na al'ummar Nijar baki ɗayanta da kuma zaginewar Majalisar Ceton Ƙasa da ke ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Da jadawalin da aka tsara, inda daga ƙarshen makon jiya zuwa ƙarshen wannan mako kusan sojoji 400 ake sa ran za su bar ƙasar. Hukumomin sojan Nijar da na Faransa ne suka bayyana haka yayin wani taron haɗin gwiwa na manema labarai wanda suka kira a sansanin sojin sama na Escadrille da ke Yamai, inda sojojin na Faransa ke zaune. Daga Yamai ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ce janyewar sojojin Faransa daga yankin Sahel, wanda aka fara a hukumance a ranar 5 ga watan Oktoba, na tafiya kamar yadda aka tsara. Wani taron manema labarai ne da haɗin gwiwar sojojin Nijar da Faransa ƙarƙashin jagorancin Janar Eric Ozan, shugaban rundunar sojin Faransa, da kuma Manjo Kanar Mamman Sani Kyau, shugaban rundunar sojin ƙasa na Nijar, suka yi a ƙarshen makon jiya, inda suka yi bayani tare kan inda aka kwana game da tafiyar da sojojin na Faransa suka fara. Kanal Alkaman Mansani ya mana ƙarin bayani kan adadin sojojin na Faransa da suka bar ƙasar kawo yanzu, yana cewa.
Yanzu dai ana iya cewa kamar 282 sun hita sun tafi. Nan da kaɗan sati mai zawa zan mu samu wajen 400 wanda za su karuwa a cikin wannan wanda suka tai gaba ɗaya. Kenan in aka yi jamilla aka gama gaba ɗaya, mun samu rabi, ya ma da rabi wanda za su tafi da nan da sati.
Ranar Alhamis da ta gabata ne dai ayarin farko na sojojin na Faransa ya isa ƙasar Chadi ta hanyar ratsa wasu yankuna na ƙasar ba tare da an gamu da wata matsala ba, lamarin da ya ma hukumar sojin ƙasar ta Nijar daɗi. Ta hakan ne kuma Kanal Alkaman Mansani ya kira ga al'umma da su ƙara ba da haɗin kai ta hanyar gujewa duk wani abin da ka iya kawo cikas ga tafiyar sojojin na Faransa.
Muna kira ga jama'a su yi ƙoƙari su yanda suka saba yi, suna kallon mutanen suna wuce Ba yi wani tashi hankali ba, shine muke nema hala komai ya zo ya kare. Kan mutane su mance shekaru da shekaru muka yi muna aiki tare da su, yanzu abun ya zo amince mun tambaya su tahi, kenan ya kamata mu bar su kuma su kama hanya kuma su tahi kuma a rabu lahiya.
Shi ma a nashi ɓangare, Janar Eric Ozan, shugaban rundunar sojin na Faransa a Sahel, ya nuna gamsuwa kan yadda ake gudanar da wannan aiki tare, yana cewa.
La sortie de nos personnels se fait de manière coordonnée et contrôlée par la partie nigérienne et le colonel major sait exactement qui est sorti hier, qui va partir aujourd'hui, puisque
Ya ce fitar mutanen su na wakana ne ƙarƙashin kulawar sojojin na Nijar, musamman Manjo Kanal, wanda ya ce yana sane da waye tafi jiya kuma wane ya kamata ya tafi yau. Ya ce saboda sai an duba fasfo na kowane ɗayan su kamar yadda ake da farar hula in za su ratsa wata ƙasa su wuce. Da hakan ne, in ji Janar Eric, sojojin su 1,500 za su fice, kuma daga ƙarshe za a gane cewa ko shakka babu sojojin Faransa su 1,500 ne suka zamna ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ya ci gaba yana cewa nan da 'yan kwanaki za su baro sansanoninsu na arewa na Walam da Tabare-bare, musamman ya ce sansanin Tabare-bare da za su bar wa sojojin Nijar su ci gajiyar shi tare da ma wasu kayan aiki, inda ya ce wannan sansani an gina shi ne a kuɗi tsaba da suka kai euro miliyan 100, inda ya ce hakan na cikin yarjejeniyar da suka cimma tun farko. Wannan aiki dai na wakana ne ƙarƙashin sa idon ƙasashen Amurka da Togo don gudun faruwar dukkan wata matsala nan gaba.